Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗau alhaki, haka zalika ta sauke alhakin da ta ɗauka na rabawa ita kanta gwamnatin ƙasar Nijar ɗin waɗansu motoci masu tarin yawa kimanin guda 24, wanda ta ba su motocin domin kula da al'amura irin na yau da kullum a cikin ƙasar Nijar ɗin. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. A yau ne dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da alkawarin da ta ɗauka, wanda har an rabawa su kansu al'ummar ƙasar Nijar wannan motoci, wanda aka ba su motoci kimanin guda 24, wanda waɗansu motocin daga ciki na ɓangaren rabawa mayaƙan ƙasar Nijar ɗin ne, ma'ana dai motoci ne na ɓangaren yaƙi, waɗansu kuma daga ciki motoci ne na ɓangaren kula da lafiyar ƙasar Nijar ɗin, wanda za a riƙa hada-hada ɓangaren ɗaukar marasa lafiya. Hakika Majalisar Ɗinkin Duniya wannan tallafi da ta ba wa gwamnatin ƙasar Nijar ya yi matuƙar ba mutane mamaki, duba da yanayin yadda aka san cewa ƙasar Nijar ɗin an hango yanzu ta tsaya da ƙafarta, shi yasa mutane suke ta raɓarta. Wajen ganin cewa kuma wannan babban dakaren soja da ya namijin ƙoƙari wajen ƙwace mulki a wajen farar hula a cikin ƙasar Nijar ɗin, ya tsaya tsayin daka a kan Nijar ɗin haɗe da magance dukkanin waɗanda za su kawo ƙasar Nijar ɗin cima baya ta kowane fanni. Wanda suka ga yana yawan yanke alaƙa da sauran gwamnatoci na ƙasashe, wanda idan dai ga ƙasa za ta bashi matsala yakan iya yanke alaƙa da ita ba tare da tunanin cewa me zai je ya dawo ba. Wanda waɗansu mutanen suke fasarawa da cewa shi yasa ake ta ƙoƙari wajen ganin cewa an kyautata wa Cani. Tunda dai an san da cewa ƙasar Nijar tana tarin arzika wanda kowace ƙasa za ta so ta iya ɗaura mu'amala tsakaninta da ita, wajen ganin cewa an samu babban sakamako ɓangaren yadda za a riƙa cinikayyar man fetur da sauran abubuwa irin duwatsu su uranium. Lalle babu shakka akan haka ake ganin cewa gwamnatin ƙasar Nijar yanzu haka ta cimma wata babbar riba, haka zalika ta cimma wata babbar hoɓɓasa. Wannan rabin motoci da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi a dangane da kula da al'amura na yau da kullum a ƙasar Nijar ya nuna tana sane da irin halin da ƙasar Nijar ta faɗa a yau. Lalle babu shakka gwamnatin ƙasar Nijar ita ma kuma ta ji daɗi, haka zalika ta yi murna yadda ake nuna mata soyayya a yau. Sanadiyar tsayawa da ƙafarta da ta yi wajen ganin cewa ta tsaya ta jajirce wajen gina al'ummar ƙasar Nijar ɗin. To masu sauraron mu ne yau da kullum, duka duka dai wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi akan motocin da aka bawa Nijar ɗin Majalisar Ɗinkin Duniya. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kama ku labaran.